Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Kan Aure, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ba kowa ba ne illa Ibrahim, bai damu da shi ba. Ya ci gaba da cewa, Afnan, son ki zai zamo ajalina. Ba ki ji yadda zuciyata ke bugawa ba kamar ta huje. Ba na iya cin komai, ki tausaya min Afnan, ki taimake ni. Idan na rasa ki mutuwa zan yi. Na rantse miki don ina ji a jikina tabbas tausayinsa ya ratsa ta har cikin jininta. Sai dai lokaci ya riga da ya ƙure, don ko da bai ƙure ba, ba za ta iya amincewa soyayyar dakta ba. Don gani take kamar da akwai bambanci tsakanin wannan Adnan ɗin da wancan yayanta Adnan ɗin da ta sani kafin ya losing ɗin memory ɗinsa. Ta daure zuciyarta, ta ɓoye abin da ke damunta. Ta ce, ka yi haƙuri don yanzu ni matar wani ce. Ya maraice mata ya ce, Afnan, ki yi haƙuri don Allah ki ceci rayuwata. Wallahi Afnan ba zan iya barin ki ba. Don Allah Afnan ki kasance tare da ni. Zuciyata za ta iya karyewa matuƙa tabbas idan ta ci gaba da sauraron sa. Zuciyarta za ta iya karyewa matuƙa tabbas idan ta ci gaba da sauraron sa. Da haka muryarta na rawa ta ce, ka ga tafiyata malam, tunda kai baka san dokar aure ba. Ya miƙa hannu kamar ya riƙo ta, sai dai hakan ya gagara. Gaba ɗaya ya ji duniyar na juya masa, da ƙyar ya miƙe ya shiga motar tasa. Ya kife kai saman sitiyari, sai dai ya gaza jan motar. In ba da sunan Allah ba abin da bakinsa ke furtawa. Har ya samu nutsuwa sannan ya kunna motar ya hau hanya. Tunda Afnan ta koma ta rasa nutsuwarta, su kansu ƙawayen nata sun rasa gane kanta. Zainab ce ma ta dame ta da tambayar abin da ke damunta. Ta ce, don Allah Zainab bar ni, kaina ne ke ciwo. Bari na ɗan samu bacci. Kar ki bar ko ma waye ya shigo nan. Babu yadda suka iya, dole suka bar ta, sai dai zancen barci ita kanta ta san yaudarar kanta take yi. Don duk iya satar barci a wannan yanayin da take bai isa ya sace ta ba. Misalin ƙarfe 5 na yamma a motocin ɗaukar amarya suka zo. Ina ta ma Afnan faɗa da nasiha sosai. Malam ma ya mata nasiha mai ratsa jinin jiki. Aliyu ma ya masa tasa nasiha, sannan iyaye suka tasa ƙeyarta zuwa unguwar Sharaɗa. Duk wanda suka kawo ta sun watse, Anty Kausar kuwa bata samu zuwa ba saboda bata da lafiya. Sai dai wasu daga cikin danginsu waɗanda suke mutunci sosai da Afnan ɗin. Gida ya rage daga Afnan sai Zainab a ciki bayan sun yi sallar Magrib. Zainab ta share mata ko'ina na cikin gidan ta goge. Ta saki labulaye ta ko'ina da turarukan wuta. Gabaki ɗaya gidan ya ɗau ƙamshi. Ta matsa ma Afnan ɗin ta watsa ruwa da kanta. Da kanta ta zaɓo mata wasu haɗaɗɗun kaya da za ta sa, riga da siket. Kayan sun yi bala'in hawa jikinta saboda ɗinkin ya bi surar na jikin nata, ta fito shar da ita kamar 'yar 18. Misalin ƙarfe 8 na dare ango ya shigo gidansa tare da abokinsa Muftahu. Afnan da Zainab ɗin na falon har suka shigo babu wanda ya tanka musu. Har suka yi ma kansu masauki. Mustapha ne ya soma magana ya ce, Umma, amarsu ta ango, dubi yadda aka wani hakimce sai ka ce sarauniya. Zainab ta miƙe daga inda take tana faɗin, to ya son ranka? Ya ce, ya fa sweetie, kin ga yadda ɗakin ke ƙamshi? Yake ƙamshin amarci, kai gaskiya ni ma dole na zama ango kwanan nan. Zainab ta bi shi da wani irin kallo mai kama da harara. Ya yi ‘yar murmushi ya ce, au, ashe fa kishiya fa ba daɗi. Amma wata ta yi ruwa ta yi tsaki a kan aima wata. Ibrahim ya ce, kai malamai ku fa nake jira, please ku gama chapter taku a mota. Gaba ɗayan nan suka kwashe da dariya. Zainab ta ce, i lallai ya yi kyau. Tunda mun gama gyara masa wasan ai dole ya kore mu. Mustapha ya ce, ai malam idan ka yi haƙuri yanzu za mu tafi mu bar maka amaryarka. Zainab ta ce, mun tsaya mu sayi baki ko? Ibrahim ya ce, wallahi ba wani siyan baki. Tashi za ku yi yanzu ku kama gabanku. Mustapha ya kalle shi yana dariya ya ce, ya yi ustaz, ka haɗu da yawa. Ya dubi Zainab ya ce, tashi mu je kin ji? Wannan angon kaf yake da shigewa da amaryarsa ya bar mu a nan. Zainab ta miƙe ta saɓi jakarta da gyalenta ta ce, bari mu mu gudu. Dan abin bai kai nan ba, Afnan dai da ido kawai take bin su sai dai murmushi da bai kai zuci ba. Zainab ta rankwafa ta yi mata raɗa suka sa dariya. Su Mustapha suka miƙe, Ibrahim ɗin ya tashi domin yi musu rakiya. Ta gagara motsawa daga inda take, tunani kawai take, shin yanzu ko a wane irin hali Adnan yake ciki?
Ko a wane hali Adnan yake ciki, ƙila ma matarsa ta mantar da shi komai. A take ta ji wani kishi ya yunƙuro mata. A haka Ibrahim ya dawo ya same ta a takure a waje ɗaya. Ya zauna a gefenta yana faɗin, "Ya dai madam?" Bata ce komai ba, don haka ya ce, "Taso mu je ki taimaka min na canza kayan nan don mu yi sallah." Ba musu ta bi shi falonsa suka nufa, wanda ke ɗauke da makeken gado a tsakiya da kuma kujeru biyu. Afnan ta zauna kan gefen gadon tana kallon sa. Ya zame kayan jikinsa daga shi sai gajeren wando. Ƙirjinta ya yi mummunan bugawa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bai kula ta ba duk da ya lura da tsoratar da ta yi. Ya shiga falonsa kamar jira take, yana shiga ta fice da sauri falonta ta nufa. Falo ne fankacece mai ɗauke da bedroom. An ƙawata shi da kayan alfarma, ta dinga bin kayan ɗakin da kallo. A ranta ta ce lallai Abba ya kashe kuɗi a kan kayan ɗakin nan nata. Ko kayan jikinta ba ta cire ba ta haye saman gadonta. Ta ja fulo ba wai don tana jin barci ba, illa kawai don ta rasa abin yi ne. Ba ta fi minti 30 da kwanciya ba ya turo ƙofa ya shigo. Har gaban gadon nata ya ƙaraso daga shi sai jallabiya. Ta ƙara rintse idonta alamun tana barci. Ɗarewa ya kan gadon ya sa hannu ya janyo ta jikinsa, ƙara rintse idon nata ta yi, wai a dole ita kunyarsa take ji. Lalubar kunnenta ya yi ɗan ciza, da sauri ta miƙe ta riƙe kunnen nata yana mata wani siririn murmushi. Sannan ya raɗa mata, "Tashi mu je mu yi sallah ko baby na?" Bata Musa ba ta yunƙura da alama. Ta miƙe ya ƙara janyo ta jikin nasa, idanuwan da suka yi nare-nare ta ce, "Fa sallah ka ce za mu yi." Ya lumshe idanuwansa sannan ya buɗe ya ce, "Ba na so ki bar jikina ne Afnan, zan so a ce mun kwana a haka." Ta ce, "Mu bar sallar kenan?" Sakin ta ya ce, "No Afnan, mu je domin mu gode ma Allah da ya nuna mana wannan ranar." Bata jima a toilet ba wajen ɗauro alwala ta fito. Ta ga har ya shimfiɗa darduma, bayan sun gama ne sun yi addu'o'i sannan Ibrahim ya miƙe ya nufi falo. Bai jima ba ya dawo da wani ƙaton flask da plate. Naman kaza ne banƙararriya sai huci take yi, sannan ya koma ya ɗauko kayan sanyi ya ajiye a gaban Afnan ɗin, sannan ya cire mata hannu. Ya cire mata tagumin da ta yi yana kallon, tana kallon sa ya ce, "Haba Afnan, wannan ranar rana ce fa ta farin ciki. Amma dubi yadda duk kika bi kika damu kanki. Haba Afnan, ko dai so kike ki ɓata min daren angwancin nawa?" Afnan ɗin ta ja wani murmushin ƙarfin hali ta girgiza kai sannan ta ce masa, "A'a." Ya ce, "To ba ni abinci na ci." Da sauri ta ɗago kai tana kallon sa suka haɗa ido. Dukar da kanta ta yi ƙasa saboda wani irin kunyarsa da ta sako mata. Ya ce, "Kina jin kunyata ko Afnan? Bari na kashe wutar a bar marar haske." Ya yunƙura da niyyar miƙewa ya ji ana bugun ƙofar tasu. Da sauri da sauri kamar ana shirin ɓalle ƙofar. Afnan ta miƙe da sauri don har da cikin tare ta kaɗa. Ta zare masa hannu. Ta zare masa idanu ya bi ta da kallo ya ce, "Kamar bugun ƙofa nake ji. Waye yanzu cikin daren nan? Bari na duba." Afnan ta yi saurin kallon agogon ɗakin ƙarfe 11 da 'yan mintuna, ta yi saurin kallonsa. Ya yi murmushi ya ce, "Ina zuwa dear, bari na duba."
Yana shirin tashi ta rirriƙo hannunsa ta rirriƙe tamkar mai shirin kuka. Ta ce, "Ni dai kar ka je, ina jin tsoro." Ya yi murmushi gami da shafar gefen kuncinta ya ce, "Tsoron me kuma Afnan? Babu abin da zai faru, ki yi zamanki, ina zuwa." Ta rirriƙe shi jikinta har rawa yake ta ce, "A'a, ba za ka bar ni ba, sai dai mu je tare." Ya ce, "To mu je, tunda tsoro kike ji kada wani abu ya cinye miki miji ko?" Bugun ƙofar ya shahara kamar za a ɓalle ƙofar gate ɗin. Cikin ɗaga murya Ibrahim ɗin ya ce, "Wai waye a nan?" Shiru ba a yi magana ba. Ya sake cewa, "Wai waye?" Nan ma ba a tanka ba. Sai ma ci gaba da dukan gate ɗin da aka yi. Wanda idan za a kwana ana duka ba zai yi ko gezau ba. Ibrahim ya fusata ya nufi hanyar gate ɗin don ya je ya ga ko waye. Afnan ta riƙo shi jikinta na rawa ta ce, "A'a Ibrahim, ka kira 'yan sanda." Ya ja murmushi ya ce, "Kar ki damu, babu abin da zai faru my dear." Ya shafi kanta sannan ya sa hannu ya buɗe gate ɗin. Kamar Afnan ɗin ta saki fitsari saboda buɗe gate ɗin da ya yi. Sai dai yana buɗewa wata mace ta shigo babu ko hijab a kanta. Ballantana gyale. Hakan ya sa ƙirjin Fatima ya ci gaba da bugawa. Ibrahim ɗin ya kalle ta ido waje ya ce, "Maryam, me ya fito da ke cikin daren nan?" "Ban sani ba." Amsar da ta bashi kenan har tana watsa masa yawun bakinta. Ta riƙe ƙugu tana ɗan iskan munafiki. Tana ɗan iska munafiki, wato amana ta za ka ci ko? Kenan ni ina can ina haukata a banza, kai ko kana nan ko a jikinka ko? To wallahi duk ɗan da ya hana uwarsa bacci to ko rintsawa ba zai yi ba. Ta juya ta cikin gidan a guje, Ibrahim ya bi ta yana kiranta.
Maryam, Maryam. Afnan ma ta rufa musu baya, nan fa rigima ta kaure tsakanin Maryam da Ibrahim. Maryam ta ci ɗamara da ɗankwali, gashin kan nan duk ya tashi tsaye saboda masifa. Faɗi take, na rantse da Allah yau sai na kunna ma gidan nan wuta, wallahi ba zan mutu ni ɗaya ba. Macuci, mayaudari, munafiki kawai. Kai da a mafarkinka har kana zaton za ka kwana da wata macen bayan ni? Ibrahim ya daka mata tsawa ya ce, ke Maryam, kina da hankali kuwa? Kanki ƙalau kuwa? Wace irin fitina ce wannan kike son kunna min a yau daren angwanci na? Ta tafa hannu tana faɗin, oh lallai su angwanci manya. Ai ko za a yi angwanci yau cikin farin ciki. Ta juya za ta shiga bed ɗin Afnan ɗin, Ibrahim ya riƙo ta ya ce, babu inda za ki wallahi. Ficewa za ki yi ki bar min gida yanzun nan. Cikin zafin zuciya ta ce, sake ni na ce. Kafin ya ankara ta yi wani kukan kura ta ƙwace hannun nata. Ta faɗa ɓangaren Afnan ɗin a guje. Afnan ɗin da shi har rige-rigen binta suke yi don su ga hukuncin Ubangiji. Tana shiga ta yi karo da naman kajin da ba su soma ci ba da kayan sanyi. Ta sa ƙafa ta yi fatali da su sannan ta ɗauki wuƙar da ke wajen. Ta nufi kan gadon ta dinga faffarka zanin gadon da katifar. Ibrahim na shigowa ya yi saurin nufarta domin ƙwace wuƙar, ta yi saurin ɗagowa. Idanuwanta sun yi jajir kamar wata mahaukaciya. Ta ce, na rantse maka da Allah, kana ƙarasowa inda nake sai na yanke ka da wuƙar nan. Ba yanda ya iya, haka ya tsaya yana kallon ta kamar wani dolo. Ta suri ledar da ke jikin gadon ta maka ta. Ta suri lokar da ke jikin gadon ta maka ta akan madubin da ke tsakiyar ɗakin, madubin ya tarwatse. Ibrahim ya saurin bin ta ganin abin nata ba na lafiya ba ne. Ta nuno shi da wuƙar hannun nata ta ce, kana nufo ni zan maka illa. Na tabbata. Cikin zafin rai ya ce, so what, ki min ɗin Maryam. Kin daɗe ba ki min illa ba, hakan ne zai tabbatar min da ke cikakkiyar mahaukaciya ce. Ganin yadda yake yunƙurin kamo ta duk da wuƙar da take kare kanta da shi, ya sa ta kwasa da gudu ta finciko hannun Afnan ɗin. Suka fice falon da gudu. Yana yunƙurin biyo su, Maryam ɗin ta rufe ɗakin da key ɗin da ke jikin ƙofar. Sannan ta hau Afnan da duka. Afnan ba gwanar faɗa ba ce, asali ma ko cacar baki ba ta iya ba. Don haka ba ƙoƙarin ramawa take ba, ƙoƙarin ƙwatar kanta kawai take yi. Maryam ta janyo wuƙar da take hannun nata tana ƙoƙarin yankar Afnan ɗin. Afnan ɗin ta dinga ja da baya har ta ƙure ta izuwa bakin bango. Ta bi wuƙar da ke hannun Maryam ɗin da kallo ta ce, inna lillahi. Ba ta da mafita illa ta rintse idanunta kawai. Kamar a mafarki ta ji tana faɗin, ‘yar iska munafuka. Ai tun da kika ce gonata za ki shigo, to wallahi sai na ga bayanki. Kamar daga sama ta ji saukar wuƙa a goshinta. Afnan ɗin ta kurma wani uban ihu ta kai hannunta ta shafi goshin nata. Jini ne sosai kamar an watsa ruwa. Afnan ta bi hannun nata da kallo, ido waje tana ƙoƙarin kuka. Maryam ɗin ta sake kai mata wata yankar, cikin zafin nama ta kauce, ta yanki bango sannan ta rirriƙe ta suka kaure da kokawa. Maryam na ƙoƙarin sai ta yanki Afnan ɗin. Afnan ɗin kuma na ƙoƙarin amshe wuƙar gaba ɗaya, duk sun ji ma kansu ciwo. Hannuwansu kuwa sai zubar da jini yake yi. Afnan ta samu ta ƙwace wuƙar a lokacin da ta watsar da Maryam ɗin gefe guda. Ta baje ita kuma ta kwasa a guje. Ta buɗe ɗakin da Maryam ɗin ta ƙulle Ibrahim ɗin fitowa ya hankalin shi a tashe. Yanda ya ga Afnan ɗin ke zub da jini ya riƙo ta, sai dai bai samu taɓuka mata komai ba. Yayin da ya ji Maryam ɗin tana ta hauka a falon, ta ɗauki TV ta buga a jikin TV ɗin da ke manne da bango. Komai ya tarwatse. Teburin da ke tsakiyar falon ma ta kakkarya show glass ɗin da ke gefen kusurwar ɗakin. Duk kwalaben humrar da ke ciki suka watse ƙasa suka tarwatse. Cike da baƙin ciki Ibrahim ɗin ya ture Afnan ɗin ya nufe ta yana faɗar, Maryam ya ishe ki haka. ‘Yar iska mara mutunci kawai. Bai gama ƙarasawa ba shi ma ya taka kwalba cikin kwalaben da Maryam ɗin ta fasa. Ta lime cikin ƙafarsa sosai. Wata irin gigitacciyar ƙara ya saka ya faɗi ƙasa wanwas. Afnan ta ƙwala ihu ta yi kansa ta riƙe ƙafar, jini ne sosai ke fita. Sai ka ce an yanka wata ƙaramar dabba. Ta saki wani irin kuka mai hargitsa zuciya, Ibrahim ya rintse ido saboda azaba. Afnan ta kai hannu domin zare masa kwalbar, da sauri ya janye ƙafar yana girgiza kai. Afnan ta bi ƙafar da kallo har ta kumbura. Tausayinsa ya kama ta don ita bata ma damu da nata ciwon ba, ta miƙe ta nufi bed ɗin nata wanda Maryam ta gama tarwatsa komai. Wayarta ta zaro ta lalubo lambar Adnan. Ko ta ya aka yi ta samu lambarsa? Ringing ɗaya biyu ya ɗauka, bata tsaya Faɗa masa komai ba ta ce, "Ka taimake ni Yaya Adnan, kada na rasa mijina." Yaya cikin tashin hankali ya ce, "Lafiya, me ya faru da shi ne cikin wannan daren?" Bata iya amsa masa ba, ta saki wayar ta yi waje a guje saboda ƙarar Ibrahim da ta jiyo. Har lokacin Maryam bata daina mata ta'adi ba. Kayan cikin gida bata daina mata ta'adi na ɓarnar kayan cikin gidan ba. Ashe garin ya ɗingisa ya tashi ne ya sake taka wata kwalbar, dalilin da ya sake kurma ihu kenan. Afnan ta ruɗe ta shiga matsanancin tashin hankali. Ta riƙe hannunsa ta ma rasa me za ta yi da me za ta rage masa raɗaɗin da yake ji. Ba ta damu da nata ciwon ba da kuma yadda Maryam ke ta rusau a cikin falon nata ba. Tana riƙe da hannun Ibrahim ɗin. Ta ji saukar ƙarfen show glass ɗin a kanta. Afnan ta dafe kai ta sulale ƙasa, ba ta iya ko motsi ba. Ibrahim bai yi wata wata ba, ya yayibo ƙafar Maryam ɗin da ke kanta ya yayibo ƙafar Maryam ɗin da ke kanta. Wata kanta ya bugi wani ɗan ƙaramin tebur sai da ta shiɗe cikin tsananin takaici da nadamar saninta da ya yi. Ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Maryam, na sake ki saki uku. Ba na buƙatar sake haɗa idanuna da naki, 'yar iska, jaka, akuya kawai. Allah ya wadaranki, tir da mai irin halinki."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.